Dukkan Takalmi, littafi na 9. Da farko dai ya yi mata sallama, ita kuma wajibi ne a gare ta ta amsa sallama, saboda babu wani noke-noke tsakaninsu, babu wani batun wai sai an sayi baki. To me wani abin sayi baki bayan sayan baki, bayan duka bakin ya riga ya biya tunda ya bada sadakinki? Bayan nan zai shiga ɗakin ɗin, in ya miki sallama ya shigo, ya zai zo tsakiyar kanka, tsakiyar kanta kanki, ya kama gashin maɗigar kanta na tsakiya ya riƙe, ya yi addu'a yana tsaye a kanta. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma fiha wa khairi ma jabalta alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma jabalta alaihi jabaltaha alaihi. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan amarya tawa da alkhairin da ka halicce ta a kai. Kuma ya Allah, ina mai neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da yake tare da ita da sharrin da ka halicce ta a kai. Saboda wata idan ya kasance shashasha ce ballagaza, daga lokacin da ya kai hannunsa ya riƙe gashin kanta, za ta buge hannun ta ce wai me haka wannan iskancin, ko kuma zai murɗe mata kai. Wannan ba daidai ba ne. Iyaye ba su faɗa mata ya lamarin aure yake ba, ko kuma malamanta na makaranta, saboda wani al'ada na malam Bahaushe da wasu suka ɗauka wadda ba za a fahimtar da yarinya ba, sai dai a ce ki masa ladabi, ki masa biyayya, kin je kina ta ladabin, kina ta biyayyan, babu wani abu. Yayin da wasu kuma saboda tsabar rashin sanin me aure yake nufi, sai kaga sun ɗauki hakan a matsayin iskanci ne ko wani abu. Wannan ba daidai ba ne. Mu kuma nan da marubuta da ake ƙoƙarin wayar wa 'yan mata kai da kuma wasu iyayen game da halin rayuwa, kai tsaye sai kawai ake magana 'yan iska ne waɗannan, 'yan iska ne, ai gashi gashi gashi. Lalata tarbiyya. Menene abin lalata tarbiyya a karatun littafi, yayin da wasu mutane suke adawa da abin da ba su san menene shi ba? Ka tashi kana da adawa ne da abu baka san meye ba, kuma baka san dan me akai ba. Kuma na tabbata duk inda ka kai da wani abin ka, to sai ka samu abin da zaka ƙaru da shi a ciki. Haka zalika ke ma mai adawa ko mai ƙorafi, dole da abin da zai amfane ki da abin da zaki ƙaru da shi. Kai ma haka. To menene abin tada jijiyan wuya? Kafin ka yi wani magana na ɓatanci akan abu, ka tsaya ka binciki abin tukunna, ko kuma ki tsaya ki bincika. A lokacin da muka binciki abin muka san yaya yake, idan muka ware kurakuran da ke ciki, muka ware abin mai amfanin da ke ciki, kana mu ware mara amfanin, sai mu duba mu sa su a ma'auni na mizani, mizanin ma na hankali da tunani, ba na adawa ko na nuna ƙyashi da hassada ko kuma na baƙin ciki ga abin ba. Mu kasance mun yi abin a mizani da ya dace, sai mu auna shi mu gani menene abin da ya fi yawa a cikinsa, amfaninsa ko rashin amfaninsa. Daga lokacin da muka ga mizanin amfanin ya fi yawa, to mu ɗauki rashin amfanin a matsayin kuskure. Kamar yadda ya tabbata fa, idan baka cakuɗa hannunka a cikin dauɗa ba, to ta ya za a yi ka yi ƙoƙari har ka samu hanyar da za ka tsaftace shi? Ko da tufafinka ne, sai ya yi dauɗa sannan ka yi ƙoƙarin neman hanyar tsaftacewa. To haka rayuwa take. Kar ka yi abin da ba haka ba ko ka yanke hukunci kai tsaye akan abin da baka sani ba, wannan kuskure ne. Ka bincika ka sanya abin yake tukunna. A ci gaba da labarinmu na littafin Dukkan Takalmi, lokacin da ya manta, lokacin da ya iso, to ki cire ɗan kwalin kanki da kanki da kanki ma ki miƙa masa, ba wai sai ya cire da kanshi ba. Ki tuna masa idan ma bai sani ba, kuma ki faɗa masa yadda zai yi har ya gane addu'an da zai yi. Kuma ba amarya kaɗai ba, kai ko da wani abu ka siya ko kika siya, kamar gida, mota, dabba, wani abu na amfani sabo da ka siya, to akwai addu'an da za ka yi. Akwai addu'an sa sabon kaya, akwai addu'an sa tsoho, shiga gida, fita gida, waye duka. Idan dabbar ka ka siya, yana da kyau ka kama bindirta, ko misali kaza, a kama bindinta a yi wannan addu'a.
To da yardan Allah abin ba zai kasance na cutarwa ko wani abin baƙin ciki game da wannan dabbar ba. Haka idan sabon gida ka gina, ka dafa ginin gidan ka yi wannan addu'a. Idan mota ka siya, ka dafa saman motan ka yi addu'ar nan. Bayan ka yi wannan addu'a, ka zauna kusa da abin ka rungume juna, ku yi wa Allah godiya da ya sa wannan da ya sa albarka. Haka kuma ku masa godiya da ya sa ta zamo halaliyanka, kuka zamo halaliya ga junanku. Sannan kuma ku gabatar da wannan kayan maƙulashen da ya shigo da su. Bayan kun ci, kuna hira da kuma abin da ya kamata, sannan a tashi a yi nafilfilu. Bayan an ɗan yi ciye-ciye ne da ɗan soye-soye da gabatar da abubuwa na so da ƙauna da bege, sai a gabatar da sallar nafila raka'a biyu. Kai ne dai dama a matsayinka na liman, daga nan sai ka ɗaga hannu ku yi ta muku addu'a da ya raba ku da sharrance-sharrancen hassada da kuma maƙiya da dai sauransu, ya ba ku zuri'a ta gari. Amarya tana amsawa da amin. Bayan kun kammala wannan ne sai ku ce ɓangaren kwanciya. Zai kusanto matarsa. Yayin da ka tashi kusantar matanka kuma za ka yi addu'a. Bismillahi. Allahumma jabnibna shaiɗan wa jannabul shaiɗan ma razaqtana. Da zaran an yi addu'ar saduwar da iyali, ka kori shaiɗan daga gare ku kenan. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarta. Haka zalika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan Allah ya azurta ku a wannan saduwar, to babu rabon shaiɗan a jikin wannan ɗan. Haka zalika ce shaiɗan ba zai taɓa iya cutar da shi ba, ba zai iya cutar da jikin shi ko zuciyarsa ba. Ba ranar angwanci kaɗai ba ma, a duk randa za ka sadu da matarka kai wannan addu'a, da yardan Allah babu rabon shaiɗan. Ke amarya ma gare ki, idan ya manta ki tunatar da shi. Ba amarya kawai ba, babu wacce ba ta ƙaruwa da nasihohin da za a yi. Nasihohi da marubuta za su yi wadda mu kuma muke fayyace muku shi. Haka zalika kuma na tabbata wasu suna da dama kuma sun iya karatu, lokaci ne ba su da shi da za su ɗauki littafi su karanta. Wasu kuwa ba su iya karatun ba ne bare kuma har su ɗauka su karanta. To menene aibu ko kuma matsala don an karanta musu sun fahimci menene? Gaskiya wasu sun jahilci rayuwa. Sam, wasu sun yi mana mummunan fahimta. To kawai dai abin da na sani, in ka riƙe Allah da manzansa, ka cire ƙyashi da hassada a ranka, kana komai naka saboda Allah kuma dan shi ɗin, to da yardan Allah ka wuce mu duk wani mai mugun nufi. Ku yi haƙuri da wannan ɗan zantukan nawa. Yayin da ku kuma ‘yan uwa mata gare ku ɗan tunatarwa dai da na saba akan abubuwan da nake yawan magana a kai kamar lokacin sallah. To ‘yar uwa, idan baki tashi kin yi sallan nan kin gaida Ubangiji ba, ta yaya ne addu'an da muke roƙo zai samu? Ta yaya ne za ki yi har kuma ki yi sallah naki, ki yi wa kanki addu'a, ki yi wa iyaye da ‘yan uwa da sauransu, har mu ma a ɗan sakayo mu a ciki? To idan baki yi haka ba ‘yar uwa, ta yaya ne za mu samu namu mu ma? Aka ce ka gaida mai gaishe ka ko da bai zai amsa ba. Ka damu da wanda ya damu da kai, ko ba komai wata rana zai maka rana. Kamar yadda kuma yake haƙiƙa an ce maƙiyinka ka so shi, ka kyautata mishi, ka jawo shi a jiki, saboda so ƙiyayyan za ta iya dawowa so wata rana. Kamar yadda manzo fiyayyen halitta ya ce, idan za ka yi so ka yi shi so don Allah, kuma ka yi daidai daidai, saboda wata rana so ɗin zai iya zama ƙiyayya. Haka zalika ƙiyayya ma na iya komawa soyayya. Wannan magana ne mai cike da hikima abin dubawa.
Haka zalika kuma me maka hasada kuma cewa aka yi ka nemi tsari da shi, saboda har kullum shi mai hasada ba zai taɓa denawa ba. Ko da ka kyautata masa, ka masa kyauta, ka yi masa wani abu, to ai gani zai ka samu ci gaba, sai dai ya yi ƙoƙarin shirya maka wani hasadan kuma. To shi fa manzon Allah cewa ya a nemi tsari da shi. Maƙiyi ne aka ce ka kyautata masa ka jawo shi, saboda kyautatawa za ta sa ya so ka, ƙiyayyen ta dawo su. Mai maka hasada kuma tsari ne. To menene amfanin hasada a rayuwa? Allah ka kiyashe mu sharrukan 'ya'yan zamba. Ka tsare mana zuciyarmu, ka tsare mana imaninmu. Sai ku yi haƙuri, mu je zuwa a ci gaba da labarinmu na littafin Dukkan Takalmi, littafi na 9. Ina ga kuma littafi na ƙarshe kenan. Kai, nasihohin da Abida ta yi, wasu kuka suka yi ba kaɗan ba, face-face a ido hawaye kafin ta gama, kamar yadda ya yi wa Aisha Farida haka ita ma. Ta tabbatar yau Abida ta cika amanar da ta ɗauka, wanda ta riƙe ta tun tana ƙarama har zuwa wannan rana da ta aurar da ita. Ranar da ta damƙa ta, ko kuma in ce za ta damƙa ta a hannun mijinta. Aisha Farida ta taso tana kuka, ta rungume Abida suna kuka. Ƙanwar amarya Munawwara ita ma zuwa ta yi ta rungume su, suka haɗu suna kuka, yayin da 'yan uwa da sauran jama'a da suke zaune a wajen suka dinga fashewa da kuka don tausayinsu. Aisha Farida ta ɗago ta dubi jama'ar da suke wajen, ta share hawaye ta ce, Anti Abida ta koya mini abubuwa da dama a rayuwa wadda uwa da uba ne kaɗai suke wa 'yarsu. Tun ina ƙarama har zuwa ranar da za ta kai ni gidan mijina. Allah shi ne gatana, Abida ita ce jigona kuma jagorata wadda ta kai ni ga samun nasarar komai da na samu a rayuwata, karatuna, zamana da jama'a, farin cikina da jin daɗina har izuwa ɗakin mijina. Abida ta hana ɗan cikinta ta bani domin ni ne farin ciki. Takan hana cikinta ta bani domin na samu farin ciki. Anti Abida ba ta son ta ga damuwata balle ta ga kukana. Har kullum ina mata fatan Ubangiji Allah ya saka mata da gidan aljanna, ya raya mata ‘'ya'yanta, ya musu albarka ko da bayan ranta. Allah ka bani ikon ci gaba da yi mata biyayya da kuma amfani da a rayuwa, duk da na san ba zan iya biyan ta ko da rabin abin da ta mini ba. Aisha Farida ta rushe da kuka, jama'a suka ɗauka gaba ɗaya sai sa albarka suke, sun gaskata bayanan Aisha Farida, musamman 'yan uwansu 'yan Shagamu, sannan suka watse daga wurin walima kowa da kuka. Ana kiran sallar magariba. Bayan sallar isha'i aka sake tantara kwalliya da awa da ƙawayen amarya, inda aka je abokanan ango ma babu yara babu tsofaffi. Haɗaɗɗiyar dina aka yi a Royal, inda za a wuce da amarya gidanta da yake Ahmadu Bello Way. Sai su suka haɗu da sauran mata da tsofaffi da 'yan rakiya domin raka amarya can, duk da dai dama wasu tun da yamma suka je can ɗin jere. Dr. Shirim ya kawo ta sabon gini, sabon gida wadda ya tsantsara shi tamkar a Turai, mai ɗauke da ɓangarori biyu iri ɗaya sak. Kowane ɓangare yana ƙunshe da ɗakuna uku, falo biyu, dining area, katafaren kicin da banɗaki guda biyu, ɗakuna biyu, falo ɗaya, kicin, dining area, inda ya zuba musu komai da kafet, labulaye da fenti duk ya yi su ne iri ɗaya, kalolin purple ne da pink. Ita kuma amarya inda aka zube masu nasu kayan ɗaki, ta yaba da falon nan nata, inda ta roƙe shi da ƙyar yadda ya bar musu falon, don da ya ce komai nasu su bar shi. Tana gudun surutu ne, surutun danginsa, saboda an ɗauki al'ada haka, gara ma sai da danginta suka mata, gara ma suka mata. Adashi ya Husaini ya yi Abida ta ita da kanta ta fitar Farida ‘yar Shagamu. Mutanen Shagamu ma sun taka rawar gani wajen haɗo kuɗaɗe da aka haɗa da kuɗin aure da sadaki aka saya mata komai daidai ƙarfinsu. A yau su Uwani da Ummul Kairi suka sake gaskata maganar da Abida ta yi, ta ce za Su zuba ido za su ga mijin Aisha Farida wadda za ta aura. Yau dai sun gani da idanunsu. Tun daga bakin gate na shiga gidan zuwa farfajiyan gidan a bar kallo ce, domin an ƙayata shi da shuke-shuke da tsuntsaye lukui-lukui, ga swimming pool kamar ba a Kano ba. Cikin gidan kuma ya yi mugun ƙawatuwa. Aisha ne ta haye rayuwar duniya ba kaɗan ba. Yadda ɓangaren ta yake haka ɓangaren kishiyar ta Fa'iza yake, bambancin kala ce kawai, ita komai nata shuɗi ne da baƙi. Gidan iyayen ango aka fara wucewa da ita amaryan ɗin. Bayan abban Shirin ya mata nasihohi akan zama da miji da kuma bin mijinta lafiya, nasihohin da ya mata masu ratsa jiki. Daga can kuma aka zarce da ita gidanta. Ɓangaren kishiyarta Fa'iza aka wuce da ita, inda suka iske falon nan ma cike da mutane, haɗaɗɗun mata ne. Kana ganin su ko zaka ce zabiyu ne domin kyau da kuɗi, sannan Allah ya ba su komai. Ƙawayenta ne da ƙawayen mahaifiyarta da danginta da wasu daga cikin dangin Dr. Shirin masu bin bayanta. Wasu sun yi musu faran-faran, yayin da wasu kuma banda harara da kallon banza ba abin da suke musu. Kai zaka ce su aka yi wa kishiyar. Fa'iza tana zaune ko uffan bata iya cewa ba aka gama bayanai, saboda tsananin ƙunar da zuciyarta yake mata. Dangin Farida masu bayani ne suka yi har suka gama ga 'yarsu amana. Farida ba ta da matsala, tana da ladabi, akwai bin na gaba, ga haƙuri da kawaici. Daga nan suka yi kiɗansu, suka yi rawansu, suka fito. Hankalin Aisha dai ya fara tashi ne ganin alamar Fa'iza ba ta da niyyar su yi zaman lafiya. Waɗannan mata da suka baibaye ta kuwa za su iya turbunewa su sata abin da ba shi ba, ko da ma menene ba za ta damu da abin da za su yi ba. Abin da ya kawo ta shi za ta yi, kuma za ta yi iya ƙoƙarinta domin cikar burinta. Ita ma kanta ta ga kyau da tsarin gidanta, sai ta ji kukan daɗi ya rufe ta. Ta yi ma Allah godiya a zuciyarta babu adadi. Ba abin da jama'a suke cewa sai addu'a da sa albarka da fatan nema musu zaman lafiya. Allah ya sa gidan zamanta ne sai dai mutuwa ta raba ta. Kuka ne ya sake ƙwace mata lokacin da ta ga sun watse an bar ta ita kaɗai. Fiye da awa 2 ango ya shigo suka rako shi. Bayan Dr. Lukman sun gama yi masa tsiya da barkwanci ne suka tafi suka bar shi. Aisha daga ita sai angonta mai ilimin addini, inda ya aiwatar da duk abin da ya kamata da addu'o'i da nafilfilu da ya kamata ango ya yi da amaryarsa a daren farko, inda ya cika da tsananin farin ciki mai ɗimbin yawa. So da yarda suka ƙaru akan amaryarsa lokacin da ya same ta a cikakkiya kamilalliyar budurwa cikakkiya wacce ta kare mutuncin kanta daga wasu maza kafin ta yi aure. Kuskure ne da wasu 'yan mata na zamani a yanzu suke tafkawa ba kaɗan ba a rayuwa, daga inda suka fara jawo wa kansu tsana da zargi da rashin yadda har ƙarshen aurensu. Wani auren in ba an yi da gaske ba yana mutuwa, yayin da kuma wani auren babu inda yake zuwa sai kaga an rabu. Ba komai ke kawo haka ba, saboda namiji da ya same ki ba cikakkiya ba, wani ya riga ya fara ya riga shi sanin ki a waje. To wasu matsaloli ne da dama, yayin da wasu kuma son zuciya ne ke kai su ga haka. To abubuwa dai ba yadda ba su zuwa, don haka dole ne 'yan mata, ni dai a nan nake so ku nutsu ku fahimci rayuwa. Kana kuma nake ba da shawari ku yi yaƙi da zuciyanku, kana ku yi taka tsantsan da mayaudaran samarin zamani na yanzu wadda ba aure ne ke kawo su ba. To don haka nake cewa ku guji hakan ɗin, ku guji aikata zina sai bayan kun yi aure. Ko ma menene, Allah dai ya samu dace. Satin ango guda a ɗakin amaryarsa kamar yadda shari'a ta tanada na sati gudan nan da ya yi. A sati gudan nan ya fiye masa shekara 4 da ya da aurensa na baya, domin ya fi komai. Ya samu farin ciki da nishaɗi, lallausan lafazi, ladabi, girmamawa, bayan abinci masu daɗi daga wajen amaryarsa. Ya yi wa Allah godiya da ya samu Farida a matsayin matarsa. Ya ƙudiri niyyar ture ta wuri guda, ba zai bari ta suɓuce masa ba a rayuwarsa. Sai kawai ya ji wani irin bambara ƙwai lokacin da ya koma ɓangaren Fa'iza, saboda rayuwar hutu kaɗai ta iya. 12 rana take tashi daga bacci kafin ma a yi maganar abin karin kumallo ba ita ma za ta iya haɗawa ba. Ƙofa za ta buɗe wa masu aiki su shigo gidan daga can ɓangaren su, kuku zai shigo gidan, mai shara da wanke-wanke da goge-goge ta fara. Wanka kaɗai za ta yi, ta ci ado na riga da wando, ta zauna falo tana game ko kuma tana kallo. An ci sa'a dai tana sallah, da zarar lokacin ta yayi sai kuma ta tashi. Bayan wannan dai bata san wani aiki namiji ko wahala ba. Da zarar ya ɓata mata rai zaka ji tana cewa, "You are stupid, you are very stupid."
Su dai a can ƙaramar kalma ce domin mace ta furta ma mijinta stupid, saɓanin abin da ya ga Farida tana yi. Tun da asuba za ta tashi ta shiga hidimar mijinta da ƙalƙale gida. Ta ce ba ta buƙatar masu aiki, ko cokali ba za ta bari wani ya ɗaga ba. Haka zalika idan za ta ba wa mijinta ko cokali sai ta durƙusa har ƙasa. Haka idan ya kira ta sai ji yake yi kansa na yana fasuwa tamkar ya zama sarki. Sarki ne da ake girmama shi a fadarsa. Hutu ya ɗauka daga wajen aikinsa yayin da ya sa Farida ta rubuta takardar barin aiki saboda baya buƙatar ta yi wahala, saboda albashin da yake samu da kuɗin shi ya wadace su, yayin da kuma ya mata ma alƙawari albashin da take ɗauka duk wata zai bata. Ya mata alƙawari zai bata babban aiki da zaran sun kammala ginin katafaren asibitin da suke ginawa da mahaifinsa a Zoo Road. Shi kaɗai yake buɗe wannan asibiti da mahaifin shi. Zai bar Aminu Kano, ba zai dinga shiga ba, wai zai bari kwata-kwata ba ne, zai dinga shiga lokaci-lokaci, amma zai fi ba wa asibitin su muhimmanci. Kafin nan Fa'iza ta kammala karatunta ta dawo gaba ɗaya, sai ya sa ma'aikata a asibitin ɓangaren da ta karanta, wato account section. Watanni 2 Fa'iza ta yi tare da Farida kafin lokacin jarabawar ta yayi. Sun kusa fara jarabawan ƙarshe. Shirin ya yi ƙoƙarin sama wa Aisha biza zuwa London kamar wadda ta yi wani abu har tsawon shekaru 5, duk sanda suke son shiga sai sun shiga ba wani abu. Don haka Shirim da Farida da Fa'iza tare za su yi tafiya na tsawon wata 2 har sai ta ƙare karatu su ƙauro gaba ɗaya. Takaici ne ya cika wa Fa'iza zuciya domin ba ta son, bata so ba Shirim ya ce zai tafi da Farida. Ta so a ce su biyu za su tafi har ma a bar ta a nan saboda a fara rama mata. Ta fara zame mata barazana zuciyar mijinta domin tana son ƙwacewa. A cikin watanni 2n nan da Aisha Farida ta yi, ta gama da mijinta, ta gama da iyayen shi, ta gama da dangin shi. Kowa yana son ta saboda ɗa'arta da kyautatawanta da ladabi da iya karɓan baƙi da dai sauransu. Waɗanda suke ƙinta ma a halin yanzu duk sun fara son ta saboda kyautatawansu. Wasu na tunanin ko da baƙi ne ba matsala, wasu har sun fara magana ko da asiri ta shigo gidan gaba ɗaya ne, yayin da masu hankali suka lura tsabar kirkinta ne da iya zama da mutane ya jawo mata wannan. Abida ta mata nasiha sosai masu ratsa jiki a lokacin da ta je mata sallama kan za su tafi London, za su zauna na tsawon wata 2. Aisha Farida ta mata alkawari na amfani da duk abubuwan da ta faɗa mata mai ɗimbin yawa, inda ta tule musu kuɗi mai uban yawa ita da mijinta a gabansu, sai da suka tsorata da ganin kuɗin nan. Suka tambaye ta kuɗin me wannan, ina ta samu? Ta shaida musu wannan kuɗi ne da mijina ya bani kyauta. Ragowar kuɗin kuma kuɗin cefane ne da nake faɗa mishi yayi yawa, amma ya ce shi ba ruwan shi, haka yake miƙa mini kullum. Yana ban kuɗi ya fi ƙarfin yadda zan yi har na cefanen. Sannan mahaifin shi ya bani wasu kuɗi, ban san nawa bane, na dola ne mai yawa ne. To da shi ne na je na canjin kaɗan na baka muku wannan, shi ne fa mai yawan nan. Dan Allah kuɗin nan ku riƙe kuma ku sayi fili mai kyau. A hankali in na da zan gina muku gida, kafin nan sai ku yi abin da ya kamata. Daga nan ta tura wa ƙanwarta ma Munawwara ₦50,000, ta ce ta yi jari kafin ta dawo. Wannan shine karo na farko da Aisha ta fara hawa jirgi suka ɗaga zuwa Lagos, daga can suka hau jirgi suka ɗaga zuwa London. A katafaren gidan mahaifin Shirim da ke London suka sauka, inda suka kai wa mahaifiyar Fa'iza ziyara. Babu irin kallon banza da wulakanci da 'yan uwan Fa'iza ba su yi mata ba da ta je gidan. Har Shirim ya fara jin haushi, ya fara ƙin son zu ya kai ta. Ita kuma sai kawai tana roƙon shi akan su je tare saboda ta san kishi ne kawai yake damun su. Da suka zauna da ita suka fara gane halin da take da shi, tana da kirki ba kaɗan ba. Daga nan suka fara sakar mata fiska. Har bebi yar gidan Fa'iza ta yi mugun shakuwa da Aisha Farida ba kaɗan ba, koyaushe suna tare duk inda za su je. Alhamdulillah. Ƙarshen babi na ɗaya kenan a cikin littafi na tara, don haka sai mu je zuwa babi na biyu a cikin littafi na taran ɗin don jin yadda za ta kasance. A ci gaba da labarin namu na littafin Dukkan Takalmi kuwa, babi na biyu, littafi na tara. Aisha ta yi ta ƙoƙari tana kallon duniya da abin da ke cikinta da kyau da tsari na garin London, ba za a ce komai ba. Suka zagaya ta ko'ina a birnin London har suka shige ƙasashen da suke makwabtaka da London ta buɗe ido.
Suka yi soyayya ba kaɗan ba na shaƙatawa dukansu uku. Watansu 2 a London Fa'iza ta gama jarabawarta ta ƙarshe, ta kammala digiri ɗinta. Daga nan suka ɗunguma suka tattara suka wuce Saudiya, wadda ya zo daidai da lokacin aikin hajji, suka je suka sauke farali. Duk da su Shirin ba hajjinsu ta farko ba kenan, Farida ce ta farko a gare ta. Ta nutsu, ta yi ibada ba kaɗan ba, ta yi hajjinta yadda Allah ya ce a yi, sannan ta yi addu'o'i na zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a aurenta da rayuwarta ta duniya da lahira baki ɗaya. Ta yi wa Allah godiya da ya bata wadda take so a duniya, shi ma kuma yana son ta, yake kula da ita. Daga nan suka dawo garin Kano, aka buɗe sabuwar rayuwa. Zama ne na dindindin. Aka samar wa Bebi makaranta mai kyau a garin Kano inda ta shiga. Bayan kammala ginin gidan, ginin asibitinsa ne aka sa masa suna Imran Memorial Hospital, inda ya sama wa kowace ai ofishinta a cikin asibitin da albashinsu mai tsoka. Aisha Farida ita take kula da ɓangaren dukkan nurse da leburorin asibiti, yayin da Fa'iza ita take kula da kuɗin da suke shigowa asibiti. Abban Shirim shine mai kula da likitocin da suke aiki a asibitin, yayin da shi kuma Shirim ya zama mai kula da masu matsalar fata. Kuɗi sosai ake biya kafin a samu ganawa da Dr. Shirim, yayin da Dr. Lukman kuma ya zama a asibitin ɗin shi ma likitan ƙwaƙwalwa a asibitin, yana aiki ranar Litinin da Laraba kaɗai a sati. Dr. Ɗayibu kuma yana aiki ranar Alhamis da kuma Juma'a da yamma. Yayin da Dr. Janan Mu'azzam, likitar mata, tana aiki ranar Juma'a da ranar Asabar da yamma. Dr. Muhammad, likitan tiyata kuma yana aiki ranar Talata da ranar Laraba. Yayin da Dr. Rukayya, likitan yara, take aiki ranar Lahadi da ranar Juma'a da yamma. Bayan likitoci daban-daban da suke asibitin na dindindin, Barista Mu'azzam shine babban lauyan asibitin ɗin, yayin da shi ma ofishinsa musamman aka buɗe masa na cikin asibitin ɗin saboda shine lauyan asibitin. Shi ma ofishi ne na ji da kansa na mai isa da kuɗi da aka buɗe na mulki a garin Kano, ko kuma in ce a ƙasan baki ɗaya. Ya buɗe fayil a asibitin saboda iya aikinsa da tsafta da tsari. Maƙudan kuɗi da ake samu a kowace rana ne yake isar su su biya kowane ma'aikaci haƙƙin shi da kuma ƙaro kayayyakin aiki daga ƙasar waje zuwa asibitinsu. Bayan shekara ɗaya da buɗe asibiti, Dr. Shiram ya ɗauki nauyin karatun Aisha Farida domin ƙaro ilimi a ɓangaren nurse, inda ta yi amfani da wannan dama, ta yi amfani da takardunta suka ba ta shekara ɗaya da rabi za ta samu shaidar digiri a kan nurse. Hutu kaɗai take zuwa Najeriya, kuma albashinta da shi take zuwa bayan kuɗin abinci da Shiram yake bata. Kafin ka ce kubo, Aisha Farida ta rikide ta zama 'yar gayu na gaske. Haka rayuwarta ta ci gaba da tafiya tamkar wani abu, kamar sai an wanke hannu za a taɓa ta. Naira da fam sun zauna mata. Tuni babu ƙaƙƙautawa ta kafta wasu ya Usaini gida mai tsananin kyau a unguwar Jambulo. Ta saya musu motar hawa inda yake da mota yanzu, ta canza masa aiki, ta sama mishi aiki a asibitinsu a matsayin shi na mai kula da gadin asibiti da ofishinsa shi ma. Kafin ka ce wani abu, rayuwar Yaya Husaini ta canza da iyalansa ta yi kyau. Ya sa 'ya'yan shi a makaranta mai kyau da tsada, shi ma kansa da Abida suna taimakon danginsu na Shagamu. Ba ma sai sun jira Aisha Farida ta aika musu ba, su kansu yanzu suna taimakon wasu. Allah bai ba wa Aisha Farida haihuwa da wuri ba sai da ta kammala karatunta. Lokacin da ta dawo gida ta samu ciki. A lokacin Fa'iza ta haifi ya mace mai suna Fadila, ta yaye ta, santaleliyar jaririya, inda Aisha Farida ta haifi ɗa mai kama da Shirim, aka sa masa suna Imran, wato sunan mahaifin Shirim. Yanda Abba yake ji da Imran, kai zaka ce bai taɓa samun jika a duniya ba sai a kan shi. Wannan ƙauna da yake masa ta samo asali ne daga ƙaunar da yake yi wa uwar ɗan, wato Aisha Farida. A sanadiyar kula da girmamawa da take masa, idan ka ji Abba ya yi kukan yunwa, To ka tabbata Aisha Farida ba ta Najeriya gaba ɗaya, domin kuwa in har tana nan gida ko ofis, to abincinsa yana nan kala-kala har kala uku, ga kunun gyaɗa da na tsamiya da na kanwa da na waye da sauransu. Idan a ɓangaren abincinsa ne, duk abin da yake so, kama daga dambu, ɗan wake, kwaɗon zogale, kwaɗon rama, masa, sinasir, waina, ‘yar tsala, farfesun kaza, naman rago, dahuwar da duk yake so da na gargajiya shi yake fi so, haka take masa. Tana yi wa mahaifiyarsa hidimomi da na safe da na rana, ladabi da biyayya, ko me take so kafin ka ce wani abu an yi mata. Wannan dalili yake yasa suke son Aisha Farida, ba wai don Fa'iza ta ji haushi ba, a'a, sai don kawai ba za su iya ɓoyewa ba ne akan kyautatawar da take musu. Ba za ta iya cewa Aisha Farida ta mata laifi ba, sai dai kawai ta yi kishi da ita domin ta aure mata miji. Amma babu wata kyautatawa da girmamawa da bata mata ita da 'ya'yanta. A dole yasa Fa'iza ta fara canjawa, ta fara kwaikwayon wasu daga cikin halayyar abubuwan da Aisha Farida ke yi, duk da ba za ta iya duka ba saboda ba wahala ta saba da shi ba. Yau dai falon Aisha Farida a cike yake da ƙawayenta, kai zaka ce haɗa baki suka yi a ranar suka kawo mata ziyara su huɗu, kowace kuma bata san da zuwan ɗayan ba. Hidima kawai Aisha take musu da kayan abinci, lemu da kayan marmari kala-kala. Maimuna ƙanwar Abida ce ta zo daga gidanta tana taimakonta da hidimomin gida kuma tana riƙe mata yaro. Daga nan suka jera musu kaya kala-kala, babu wacce bata cika tumbinta da sima ba har suka bari. Bayan ciki ya ɗauka ne suka shirya suka yi ta hira, kowa ya washe, sannan falo ya hautsi ne da hira. Hoton Shirim da Aisha Farida Khadija Sani Ismail ta kafa wa ido tana kallo, can ta yi ajiyar zuciya ta ce, ikon Allah, ashe dai Dr. Shirim mijinki ne, shi ne muka yi ta wahalar da kanmu a kansa. Maryam Ahmad ta yi dariya, kana ta yi ajiyar zuciya ta sake rungume ɗanta tana jijjigawa ta ce, ai aka ce matar mutum kabarinsa, kana taka Allah na tasa. To gashi nan mun gama haukan nema na aure mijina mai matuƙar sona, yana ji da ni, ina jin daɗin zama da shi. Rakiya Musa ma ta ce, ni kuwa nema gani nan daga mijina kamar zan yi hauka. Aisha Farida dai ta tsani Dr. Shirim, ba su shiri kwata-kwata a rayuwa, ashe kuma matarsa ce. Ummi ne ta ce, ai ni ma na ɗauki darasi. Ni yau takanas dama zuwa na na ɗauki darussa akan zamantakewar aure. Yanzu Yasir ya ɗan fara yabawa da hankalina, dalilin da yasa na mayar ya mai da ni gidansa kenan. Sai dai kash, har yanzu kishiyata Surayya ta fi ni faɗa, tana da faɗa kuma ta fi ni fada da babban matsayi a wajensa. Duk da haka dai muna zaune lafiya da ita da surukata da Fatala. Yanzu so nake na samu abubuwa da dama na sake shiga zuciyarsa, ba wai da neman gudumawan bokaye kamar yadda na imani a baya ba. Na tabbata ba kya bin bokaye, gashi kin samu shirin, kin zama abar kwatance a cikin mata. Ke ce babbar malama ta wacce ta mini silar canzawar rayuwata daga gurɓatacciyar hanya zuwa kyakkyawar hanya madaidaiciya. A da na sha matuƙar wuya sanadiyar toshewar basira, na saɓa wa mahaliccina. Aisha Farida ta yi tagumi tana kallon su one by one har suka gama maganganunsu. Murmushi kawai ta yi ta ce, yayin da daɗi ya kama ta tana farin ciki da suka gane gaskiya. Ta gyara zama ta ce, na gode wa Allah da ya ganar da ku gaskiya, na kuma gode wa Allah da kyautar da ya mini a duniya wacce ta zame mini hanyar shiga aljanna ta a lahira. Domin daga lokacin da mace ta yi dace da samun miji na gari, addininta ma ya gyaru. Mai ɗakinta guda guda biyu ne, gidan mijinta sai kuma nata, wato kabarinta. Ɗakin mace kenan a rayuwa, gidan mijinta sai kabarinta. To ni dai na shiga gidan mijina ba fita insha Allahu, sai dai in fita kabarina ne yanzu ya rage min. Na bi ta hanyar da ta dace, kuma na samu masoyina wadda nake masa soyayya saboda Allah. Na riƙe ƙissar matan nan da ta je ɗebo nonon ɓauna Ina lallashinsa muna zaune lafiya. Kana na riƙe nasihohi 10 wadda Abida ta yi mini ranar waliman aurena, wacce uwa ya kamata ta yi wa ‘yarta a ranar da za ta kai ta gidan mijinta, domin ta san su. Kada dai ku manta. Muna nan a cikin littafin Dukkan Takalmi, littafi na 9 kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Dama na faɗa muku ɗan saura ne ya rage labarin ɗin. Don haka nake cewa mu je zuwa kawai. Na haddace su gaba ɗaya a ƙwaƙwalwata kuma ina amfani da su, na ga canji da dama a rayuwa. Ina ganin falalarsu. A yau Shirin baya kallon wata ‘ya mace a duniya sai ni Aisha Farida. Baya son ya ji muryan kowace ‘ya mace a duniya sai tawa. Ba shi da wani tunani sai nawa. Babu boka, babu malam. Tsabar kyautatawa ne. Shi kuma ba shi da buri da ya wuce ya kyautata mini. Wannan kishin da mata ya kamata su yi koyi da su kenan, su yi da kishiyoyinsu, ba wai wani abu ba. Kamar yadda wasu mahaukatan suke yin kishin da ba haka ba, baya gabana. Ban taɓa sa ma kishiyata ido ba, bare na ga abin da take yi, balle kuma na ji haushinta akan bani da wani abu. Bani da burin in kore ta, burina na zauna da mijina lafiya shine kaɗai. Mijina Dr. Shirim yana iya ƙoƙari ya ga yayi adalci tsakaninmu, baya bambanta mu. A halin yanzu na mallaki komai na duniya daidai gwargwado. Motocinmu na hawa na zamani, ni kaina ina da motoci guda 2. Motocin kuma daga ciki babu wadda ta yi ƙasa da miliyan 4. Ina da sutura masu tsadan gaske, man shafawa sai wadda na so, kayan kwalliya masu tsada, designers masu kyau, abinci sai abin da na so zan ci. Shirin baya danne wa iyalansa haƙƙinsu. Tsakanina da shi sai dai addu'a da fatan alkhairi da kuma fatan gamawa da duniya lafiya, da kuma fatan ya ci gaba da samun buɗe a rayuwarsa ta duniya da lahira. Shirim ya yi mini komai a rayuwata. ‘Yan uwana yanzu da dangina ‘yan Shagamu sun yi sallama da wannan danƙararren talauci da muka tashi da shi muke fama da shi. Na ɗauki nauyin ‘yan sakandare da yawa har su gama. Kana na ɗauki nauyin masu shiga jami'a daga ciki. Na ɗauki nauyin taimakawa iyayena da suka tashi aurar da ‘ya'yansu mata da kayan ɗaki ko samarin da za su haɗa lefe. Ƙanwata Munawwara a halin yanzu ta rabu da turmutsutsi da wahalar zaman haya. Na saya mata gida a Shagamu mai kyau na siminti, na ba wa mijinta motar haya na bus, yana tuƙi yana samun na cefane. Na biya mata Makka, ta je ta sauke farali ta dawo. Na ba ta jari, tana sana'a a cikin gida tana samun na ɓatarwa. A halin yanzu ita da 'ya'yanta suna abin da ya dace, kana su saka sutura mai kyau, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kwanta a wuri mai kyau, kuma suna makaranta mai kyau. To alhamdulillah, kamar da yadda na faɗa muku dama ɗan saura ne ya rage a labarin nan. Shi yasa duka-duka dai mun zo ƙarshen littafin ɗin kenan. A gefe guda kuwa, Misbahu tsohon saurayina da ya taimaka mini, tamkar ɗan uwana ne a halin yanzu. Shi ma na samu na yi nasara, Allah ya taimake ni, na bashi 70,000 ya kama shago, na saya masa kwamfuta da injin photocopy, ya buɗe business center. Dama yana iya nashi na kanshi, ya iya aikin a ƙarƙashin wasu ya koya. Komai ya yi. Mamarsa da ta tsane ni ma da matarsa an kore su daga gidan, tana kuka tana neman gafara na a bisa tsana da cin mutunci da ta yi mini a baya, har da cewa dama a ce baya za ta dawo mana da ta bar Misbahu ya aure ni, ashe ina da mutunci haka. Ta yi ta kallon gidana tana kuka, ta san na musu zarra. Kyauta ta ban girma na yi musu da suturu da kuɗi mai yawa masu tsada. Za su tafi kenan suna murna da farin ciki. Wannan kaɗan kenan daga irin rahamomin da Allah ya yi mini a sanadiyyar Shirin. Bai rage ni da komai ba, saboda ni ma ban rage shi da komai ba. Khadija ta ja doguwar ajiyar zuciya ta ce, baki faɗa, ai ko baki faɗa ba Aisha Umar.
Mun gani. Saboda kallo ɗaya mutum zai yi miki ya san kina cikin jin daɗi da daula, jikinki ya nuna, kuma mu ma nan mun shaida. Don babu abin da baki mana ba. Ki ci gaba da godewa Allah, ki ci gaba da godewa Allah, ki ƙara godiya ga Allah, shi kuma sai ya ƙara miki. Ummi ce ta yi ajiyar zuciya ta ce, shi yasa na zo ɗaukar darasi, ki bani dama na dinga zuwa har tsawon wata guda domin ina ganin abubuwan da kike yi ne ma na koya. Ko ban iya komai ba, na san zan ƙaru. Aisha Farida ta yi dariya ta ce, zan baki dama ki riƙa zuwa kullum, amma ban da ranar Asabar da Lahadi. Domin Asabar da Lahadi mijina yana gida. Ummi ta ce, shi kenan. A wata zan zo sau 20, kwana 24 kenan. Saboda na ga alamar har yanzu gangan jikinsa na aura, kai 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 gargar. A wata zan zo kwana 24, saboda na ga alamar har yanzu gangan jikinsa na aura. Zuciyarsa na wurin amaryarsa Surayya. Gara na koma kacokam na yi koyi da abin da yare na addini na ya zo mana da su. Duk wadda na tara na faɗa masa abin da Yasir yake mini, sai ya ce ina ruwan wani, dan baya an yi min shaidar tsiya. An san ni da bin bokaye, nakan cewa Yasir kai ka fi cancanta. Ka lura da cewar na canza yanzu bana bin bokaye irin na da? Bai cika kallona ba, balle ya san na yi kwalliya. Tsabar ya riga ya yi mini shaidar ƙazanta a baya. A halin yanzu kuma ai na sauya. Ta fashe da kuka. Khadija ta taɓe baki ta ce, wannan shi ake kira da adon dawa kenan. Kin yi kwalliya a banza, don baya lura. Aisha Farida ta yi murmushi ta dafa kafaɗar Ummi Yasar ta girgiza ta ta ce, kwantar da hankalinki ƙawata, sannu a hankali za ki gano kan mijinki. Yasar zai zama takalmin takawanki. Tana rufe bakinta sai ga Dr. Shiram ya shigo ya dube su one by one ya murmushi ce, Farida, hakika ni na zama takalmin ƙafarki, kuma na miki lamuni ki taka ni ki je duk inda kike so da ni, domin kuwa an ce dukkan takalmi a ƙafa ake takawa, yayin da ni ma na miki lamuni ki taka ni ki je ko ina. Inda ni kuma mai nishaɗantar da ku nake cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nan na kawo ƙarshen labarin Dukkan Takalmi, littafi na 9, kuma littafi na ƙarshe. A nan na zo ƙarshe. Don haka nake cewa na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo ƙarshen wannan labari. Don ba abin da zan ce, sai dai kawai in ce ku yi haƙuri da lokaci da aka samu ƙaranci tsakanin fitar labarin. Hakan ya faru ne sakamakon wasu dalilai. Don haka nake cewa a yi haƙuri. Don haka nake cewa alhamdulillah, kun ji inda labarin Dukkan Takalmi ya kaya. To ‘yar uwa, ɗan uwa, abin tambayan a nan shi ne, me kika fahimta, me ka fahimta a cikin labarin Dukkan Takalmi? Zan so a bani amsa da kuma cikakkiyar bayani yadda zan fahimci eh an fahimta kuma an ƙaru da wani abu a labarin Dukkan Takalmi. Haka zalika ina son ƙarin bayani game da abin da labarin ya ƙumsa. Idan na ce ƙarin bayani, ina so a mini bayani ne taƙaitacce ina labarin ya karkata, kuma akan me ya fi yin bayani. Haka zalika me ya fi burge ki, me ya fi burge ka, me ya fi miki daɗi a ciki, me ya fi maka daɗi. Kana me ya fi ɗaukar hankalinki, me ya fi ɗaukar hankalinka. Waye kuma gwaninka, waye gwaninki? Haka zalika waye tauraruwarka, waye tauraruwarki? Ina so in ji waɗannan amsoshin. Ta haka ne zan fahimci cewa lallai saƙon da muke so ya isa yana isa gare ku, kuma ana aiki da abin da yake daidai. Inda muka yi kuskure kuma a tattara a watsar. Kuma muna mai neman yafiya a gun Allah buwaye gagara misali. Don haka nake cewa sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Zina.
Zina wani labari ne na daban wadda ya kasance Maman Usman ta rubuto mana shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Haka zalika kuma labarin Zina labari ne da ya faru da gaske, ba wai ƙirƙira ba. Ba mu san me labarin ya ƙunsa ba, amma labarin ya ƙunshi abubuwa da dama da suka shafi rayuwar duniya. Zina. Don haka sai dai kawai in ce, mu je zuwa ku nemi littafin Zina wadda nan ba da daɗewa ba zai zo muku domin jin yadda za ta kasance. Amma kafin in wuce, bari in ɗan lasa muku kaɗan daga cikin littafin Zina. A sanye Zina ta yi nokin a bakin ƙofar. Ta daɗe tana nokin sannan ta ji motsin mutum, miƙewa ya yi ya zo ya buɗe ƙofar. Ganin Zina, Zina a tsaye ce, hannunta riƙe da tire mai ɗauke da abinci a ciki. Daga gani kuma abincin rana ta kawo masa. Fiskan nan a ɗaure ce, shigo mana, zaki tsaya kina min wani wata kamar baƙuwa. To kawai ta ce masa, sannan ta sa kai ta wuce cikin ɗakin. Tana shiga Bakura ya mai da ƙofa ya rufe ya saki. Yana rufewa ya dawo dab da ita. Ya sa hannu ya ɗago ta tsaye. Ya ƙara jawo ta jikinsa ya rungume ta. Idanunsa na cikin nata ya ce, har yanzu su Hajiya ba su dawo gida ba ne? Ta ce, eh, ba su dawo ba. Good, abin da ya ce kenan, sannan ya ƙara jawo ta jikinsa ya rungume ta. Zina tana tsaye shiru tana tunanin wani irin hali Bakura yake nema ya jefa ta a ciki. Shiru ta yi tana tunani, shirun da ta yi kuma ba shi ne damuwar Bakura ba. Daga nan ya fara shafa ta yana lasanta kamar wadda ya samu alewa, lasanta ya ci gaba da yi kamar yadda ya saba duk lokacin da suka kaɗaice tare da shi da ita. Ganin Zina ta yi shiru ne ta bar shi shi kaɗai ba tare da ta taimaka masa ba ya sa Bakura cewa, haba Zina, please ki taimaka mini mana, me yasa kike min haka? Idan da sabo ya kamata a ce kin saba mun wuce wannan wurin. Bakura duk yana maganan nan ne a cikin kunnen Zina wani irin yanayi mai kama da raɗa. Da haka ya ci gaba har ya kai ga ya tuɓe ta. Sannan shi ma ya tuɓe saura short negansa kawai. Nan suka shiga romancing na junansu. Tun yana yi shi kaɗai har ta fara taya shi suna romancing na junansu. Ganin kafar shi ba za ta iya ɗaukar gangan jikinsu ba ne wuf. Ya ɗauke ta zuwa kan gado. Daga nan Bakura ya ci gaba da shafa Zina haɗe da lashe ta. Dukkanin jikin Zina babu inda Bakura ya bari, wajen lasa ya lasa, wajen tsotsa ya tsotsa. Da haka har ya kai ga matakin da yake so ya yi release, sannan ya sauko daga kan Zina. Gudun kada sai Hajiya su dawo su kama su ne ya sa Bakura ya miƙe da sauri ya ɗauki tawul ya toilet ya ce, to ke ma ki je ki wanka da wuri. A gurguje Zina ta je ta yi wanka ta goge ruwan jikinta sannan ta zo ta mai da kayanta. Jikinta har rawa yake yi saboda su Hajiya sun kusa dawowa. To taƙaitacce. A gefe guda kuwa Alhaji Aliyu da matansa duka 'yan asalin garin Maiduguri ne a cikin wani ƙauye da yake can cikin wani ƙauye da ake kira Mulayunda kai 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 Jeri Jeri Local Government. Alhaji Aliyu shahararren ɗan boko ne wanda ya yi karatu mai zurfi har zuwa matakin doctorin degree. Matarsa Hajiya Kursum auren haɗi aka yi musu na gida, dukkansu sun yi karatu, sai dai ita iya secondary school ta tsaya, amma a ɓangaren Ƙur'ani kan ba a magana, ta same shi sosai. Alhaji Aliyu wadda aka fi sani da Ali suke kira a harshen su na Barbanci, yana da mata da ‘ya uku, ‘ya'ya uku, wato Am'abuwa da Yana da Bakura Yahana. Abuwa ita ce babbansu, suna kiranta haka ne saboda sunan maman abbanta ne, ko in ce babansu. Yahana kuwa sunan yayan mamanta suka sanya mata.
Sai kuma Bakura, wadda shi ma sunan kakansa ya ce, wadda ya haifi Alhaji Ali. Ali Alhaji Ali ya riƙe mukamai da dama har zuwa matakin head of service. Daga lokacin ne ya bar local government ya dawo cikin garin Maiduguri da zama. Ya zata wani irin yanayi ne. Yana zaune a cikin GRA da ake kira da suna Famfamari. Famfamari unguwa ce da take cikin garin Maiduguri, ba kowa yake zama a gun ba in ba ma'aikacin gwamnati ba. To shi kenan, na yi shiru. Hakan ya ishe ku. Wannan labarin namu kacokam shi kuma yau za a yi shi ne akan mutanen Maiduguri. To sai dai kawai na ce ku yi haƙuri, ku nemi littafin Zina kawai. Ba da daɗewa ba zai zo gare ku, wadda shahararriyar marubuciyar nan wato Maman Usman, ko kuma in ce Hauwa S Zaria, ta rubuto muku shi. Ni ko mai nishaɗantar da ku da yardan Allah na karanto muku shi. Sai dai kawai in ce ku nema ku sha labari, abin da ba a cewa komai. Sai wanda ya nema ya kawai ya samu. Ku tuna da sunan labarin Zina. To alhamdulillah, kafin na rufe kuma ina roƙon Allah ya sa mu rayuwarmu ta zamo jari a gare mu, mutuwarmu kuma ta zamo haske a gare mu, kabarinmu kuma ya zamo wajen hutu a gare mu, ƙiyama kuma ta zamo ranar arzikinmu. Allah ya sa mu zamo ‘yantattun bayi, albarkan nabiyar rahamati. Haka kuma abu na gaba, mu nutsu mu fahimci rayuwa. Mai hasadarka ka kau da kai a gare shi, duk abin da kai kuma ka ƙware shi, saboda a duk sanda kake farin ciki to shi kuma zai kasance yana damuwa ne da baƙin ciki. Idan ka damu da sha'anin mutane, ka manta da sha'aninka, ka manta da naka. Idan kuma ka bi Allah, Allah sai ya sa mutane su bi ka. Idan ka guji duniya, duniyan sai ta biyo ka da kanta. Wanda ya fi kowa morewa a cikin rayuwar duniya to shine wanda ya tsawon rai kuma ya amfani mutane, ko ya tara dukiya ya yawaita sadaka da ita. Haka zalika Alƙur'ani aboki ne ga masu karanta shi, gwargwadon daɗewarku, gwargwadon yadda za ka kasance zai kasance tare da kai. Talauci da girma ya fi mulki da ƙasƙanci. Ba a san ka ba kana alheri ya fiye maka a san ka da sharri. Wannan zancen haka yake. Gara ba a san ka ba ka ci gaba da aikata alkhairi, da kuma a san ka da mummunan aiki, a san ka da sharri. Don haka nake cewa ku yi haƙuri da ɗan surutun da na dame ku da shi. Sai mu ɗunguma gaba ɗaya, mu tattaru, mu haɗu a littafi na gaba, wato littafin Zina. Littafin da ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar wato Hauwa S. Zaria. Dama na faɗa muku ɗan abin da ya rage a dukkan takalmi kaɗan ne. To ga shi dai mun kammala shi da ikon Allah. Har kullum ina ƙara godewa Allah. Kar in cika ku da surutu. Sai mun haɗu a littafi na gaba.